Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau mun ɗauko muku jarumi da za mu gabatar muku nan ba da daɗewa ba. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, a yau muna tare da Abdul Sahir. Idan na faɗa muku kowa ya sani daga fina-finan da ya yi da kuma manyan 'yan TikTok ne. Barka da zuwa.
Barkanmu dai, Hadiza.
To, Abdul, ya ka tsinci kanka a Kannywood? Waye kawo ka Kannywood?
Kannywood. To, Kannywood dai na samu kaina a Kannywood ne ta sanadiyar wata sista na. Akwai lokacin da na je gidanta, sunanta Jamila. Da na je gidanta, to ita ƙawar Rukayya Dawayya ce. Sai na ga Rukayya Dawayya a gidanta. Sai take ce mini, a gaskiya ita Jamila yayata, sai take cewa amma Abdulaziz shine sunana na gaskiya. Sai ta ce, "Abdulaziz, wallahi za ka yi kyau da irin fina-finai haka ko na Indiya, ka zama actor dai." Sai na ce mata, "Fim kuma Allah ya tsare ni."
Okay.
Yeah, na ce mata Allah ya kiyaye. Saboda a lokacin irin aran ma, kin gane ai? Na ce mata, "A ni ba zan yi fim ba." Sai Rukayya da take cewa ai ko akwai waƙa da za su yi da su Garzalimi ko su Nuhu Abdullahi da Musbahu. Sunan waƙa fim ɗin Hamdiya. Dan Allah in zo sai a yi da ni. Na ce mata wallahi ni ba zan yi ba. Ni ba zan iya yin harkar fim ba. To muka dai hira sai na tafi. Bayan kwanaki sai yaya ta kira ta ce in zo in raka ta wani guri. Shikenan na zo na raka ta, kawai sai muka je a Club Road.
Location. Okay.
Wajen da ake polo ɗin nan. Ake golf haka. Shikenan sai ta ce min daman ta kawo ni ne za a yi shooting waƙa. Na ce waƙa? Na ce ni ba zan yi ba. Da ƙyar da ƙyar da ƙyar dai na yi wannan waƙa ta Hamdiya. Shikenan from there kuma sai na fara fim.
To amma waye mutanen ka makusantanka guda biyu a Kannywood?
Makusanta na? Gaskiya ni ban da aboki a Kannywood. Kawai dai sai dai well wishers, abokan arziki. Amma ban da wasu makusantan mutane a Kannywood.
So me yasa?
Kawai wallahi ban sani ba.
Kai ne da wani hali ne da ba sa so, ko su ne suke da wasu halayya ne da kai baka so?
Shi yasa na ce miki ban sani ba. Because ban sani ba, kawai dai in na zo aiki, tunda misali duk wanda ya sani a Kano ba zai taɓa cewa ya ganni misali ko na je gurin wani ko wani ya zo guri na, in dai ba wai aiki ba. Tunda misali ina da normal activities ina da nake yi, so in dai ba wai an haɗu a location ba, to gaskiya ba za a.
To in dai haka ne, menene alaƙarka, a ina alaƙarka da Abba Miko ya tsaya, producer?
Ya, Abba Miko, ya zan ce, na ɗauke shi kamar yaya, misali. Tunda misali, zan iya cewa shine mutum na farko da ya fara sani a fim na Kannywood bayan Rukayya Dawayya da muka yi wancan. Shine ya fara casting ɗina a wani fim nashi da muka yi. So wannan shine kawai na ɗauke shi a matsayin yayana.
Har yanzu matanka bakwai?
Bai me? Mata bakwai sai ka ce wani basarake.
To, labari muka ji matanka guda bakwai.
Eh, haka ne. An ce ina da mata bakwai. So abinda ban sani ba shine ni dai ni kaɗai ne Abdulaziz a karan kaina. An zo an ce ina da mata bakwai. To ni ma a lokacin da ta tambaya, ban sani ba ina ka samu mata bakwan? Allahu a'lamu. So at the time, a wannan lokacin, at that time na tambaya na ce to a kawo matan guda bakwai ko kuma su su zo su ce su mata na ne su bakwai.
Amma ana gani kamar yawancin aurenka a social media ake yin shi. Kamar 'yan social media a nan kuke haɗuwa da matan, sannan kuma kana auren su daga nan.
Yawa, sai ka ce wanda bai da ilimi. Ina da ilimi, ina da ilimin addini alhamdulillah, kuma ina da background, ina da iyaye, ina da 'ya'ya. I have a lot of people, like ina da mutane da yawa da zan protecting image ɗinsu bayan nawa. So baya da za a yi kawai in je in haɗu da yarinya a social media in ce zan aure ta, which is na san social media duk ƙarya ce.
Eh, an ce ai ba yara kake aurawa.
Ba yara nake aura ba. Wanda na taɓa aura babba, uwar ɗakin ki ce. Hajiya Bilki.
To Sosai, mama na ne.
Ko ba uwar ɗakin ki bace? To mamanki ce, kin ga ita na taɓa aura, ita ce babba. Ni ban taɓa auren wata bayan ita ba.
To a ina kuka haɗu sannan kuma me yasa kuka rabu?
Babba. A ina muka haɗu? Amma kafin nan ina zuwa, Hadiza.
Eh.
Kin san idan kika min tambayoyi, zan miki tambayar da zaki kasa tashi daga nan.
A kaka damu, ka dai amsa nawa tukunna.
Okay.
A inda muka haɗu, mun haɗu ita a Abuja. From there muka fara relationship, muka zo muka yi aure. Auren da ya tafi viral, auren wufko ake cewa. Shine. Rabuwa kuma wannan baki da buƙatar sani.
A ni dai ina son sani zan sani, amma dai za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, ba a san ka ba sai da ka fara fitowa a Kwana 90. Me yasa haka? Saboda na san kaman ka daɗe a masana'anta kafin ka fara series ɗin Kwana 90.
A'a, ban daɗe a Kano na fara Kwana 90. Ai abin da Kwana 90, sorry, Kannywood gabaki ɗaya da na fara da shiga na Kannywood da fara Kwana 90 gabaki ɗaya bai fi watanni ba. Yeah, bai fi watanni ba because ina tunanin gabaki ɗaya ba zai wuce wata 5 ba. Na zo na fara Kwana 90. And dalilin da yasa aka sana a Kwana 90 saboda mu ne farkon ɗiba, mu ne first batch na Kwana 90. Sannan kuma ina cikin main characters da suka leading a film ɗin, a series ɗin Kwana 90. Bayan haka kuma an bani wani role wanda zan iya cewa role ɗin is a unique role, kuma irin na ɗaukan magana ne. Irin lecturer ne yake neman ɗaliban shi here and there da sauransu. So shi yasa sannan kuma Kwana 90 sun bawa waɗanda ba a san su ba dama an san su, which is very good.
Dama.
Dama abin da ya kamata kenan. In za ka yi abu ka ba wasu a ƙwarin gwiwa dama su ma su zo a dama da su.
Dama.
So wannan shi ne dalilin da ya sa aka sanni a Kwana 90.
Na gane. Yaya kai ka shiga cikin Kwana 90? Audition aka yi ne ko kawai kiranka aka yi aka ce ga role zo ka yi play?
Eh, audition aka yi gaskiya. Audition aka yi, kafin a audition ɗin an kira ni, ina Kaduna. Wato a Kaduna nan wani abu ne ya faru, wani ikon Allah. Lokacin like ina daga baya baya na ce ba zan ban son yin fim, sai kuma sai Allah ya zo ya jarabce ni da ina son yin fim ɗin. Kin gane ko? So sai muka je Kaduna. Allah ya ji kan Aminu S. Bono.
Amin.
Shine director fim ɗin. Da muka je Kaduna za a yi wani fim. To producer fim ɗin sai budurwarsa.
Okay.
Kin gane? Like ina so in gane gaya miki wani abu ne da ya faru, wani ikon Allah. It's a miracle, I know. Sai budurwar shi producer ɗin, I don't ba ni so in mention sunan shi, da sai ta nuna tana so na.
Hey.
Kin gane? Da ta nuna tana so na, sai shi kuma sai ya fuskanta.
Ah.
Ko labari aka kai mai, I don't know. Sai bayan na sauka ƙasa na je na siyo ruwa zan dawo, wani hotel muka sauka. Kawai sai ya tare ni. Shi producer ɗin. Sai yake cewa ya ga wanci ina mu'amala da ita. Na ce ban ga ina mu'amala da ita ba. Sai ce ai ya samu labarin muna soyayya. Na ce soyayya? Na ce ai ni ba soyayya ne ya kawo ni ba. Yanzu yi soyayya ina da ƴan mata na a waje. Ni ban soyayya da ƴan fim. Ni ban taɓa soyayya da ƴan fim ba. Har yanzu ban da budurwa a ƴan fim. Ban taɓa ba. Sai na ce mai ni ba budurwata ba ce ba. Sai ya ce to su suke ɗaukaka mutane a Kannywood. In suka ga dama za su ɗaukaka mutum.
To.
In suka ga dama yanzu nan ba wanda zai san ni. Su suka ba su Ali Nuhu dama, su waye suka yi ta mentioning sunaye waye waye. Ka gane? Kin gane? So a wani lokacin ban san in ɓata mai, sai nake ta bashi haƙuri. Kin gane? Nake ta ɗan lobbying ɗin shi da Allah kai haƙuri sauransu. Sai na ga abin nashi ya zaƙe. To ni kuma dama kin san mu ƴan gym, muna gym ɗin gym muke ba wani area ne, kin gane? Na ce wallahi zan more shi. Na ce mai fim ɗin shi ne ba zan yi ba. Ya zazzage ni, to ni dai ban sani ba na zage shi ban zage shi ba. In na zage ka kai haƙuri. Na san kana kallo na.
Za mu je mu dawo jama'a. To jama'a, barkanmu da dawowa. Ina sauraron ka masu ɗaukakan mutane. A'a.
So sai raina sai ya ɓaci. Sai na ga to ai wannan bai ma san abin da yake ba saboda ya ma shiga hurumin Allah.
Exactly.
Tunda Allah shi ya ce narfa darajati man nasha. Allah shi yake ɗaukaka darajar wanda ya so. So a lokacin I was very upset. Na ce mai ya zaka zo kawai sai muka dan fara hayaniya. Da daddare misalin ƙarfe 11 na dare. Sai ya ce ba zai fim ɗin ma an yi decasting ɗina a fim ɗin ba a sani. Sai to shikenan Allah ya saka shi fa ban ji daɗi ba. Kin gane? So dai sai na danne sosai. Allah ya ji kan Aminu S. Bono da su Mamu Tantiri Na je na ce musu to ni zan wuce. Tunda damar suka kama hotel ɗin. Na je na samu wani hotel na kama. A daren na kira babanmu, nake gaya mata, na ce kin ji kin ji. Sai ta ce in dai ita ce mahaifiyata, sai wata ran ya zo ya nemi alfarma a gona.
Ya zo ɗin?
Ya zo.
Ya nema?
Har ko satin da ya wuce ya nema.
A'a.
Kin gane? Na kira ta na gaya mata, ta ce washe gari in dawo Kano. Na koma Kano. Ina komawa muna hira da ita, take gaya mata, take cewa ta min addu'a jiya kaza kaza da sauransu. Wallahi muna zaune Arewa 24 suka kira ni.
Masha Allah.
A safiyan ranar muna zaune da ita, na koma Kano. Na je na same ta gama walaha, sai take ce mini in yi haƙuri kaza. Kawai sai aka kira ni daga Arewa 24. Aka ce min kai ne Abdulaziz? Na ce eh. Ka zo gobe Arewa 24. Ana neman ka, za ka yi audition. Sai na ce to shikenan, sai na gaya mata. Mu na yi tunanin ma fim ɗin Daɗin Kowa ne, sorry. Da na je sai aka ce mini ai wani fim ne za a yi, sunan shi Kwana 90 kaza kaza. So ana son za a yi audition. Da na je na ga irin manya-manyan jarumai, actors, like I was discouraged because ina ganin su manya ne, maybe ba za a ɗauke ni ba. Wani ikon Allah, ina shiga, maybe sun ga CCTV ne, kawai sai aka kira ni office, aka ban script.
Shikenan.
Duk wannan mutanen da na samu a gun, manyan jarumai da sauransu na Kannywood.
Rabonka ne.
Shikenan, ya sai aka bani role ɗin Sahabi. Sahabi Madugu ɗan jarida, aka ce ni zan yi role ɗin. So da na zo ne audition a role ɗin Sahabi. So na koma gida, bayan kwanaki sai aka kira ni, aka ce mini an ɗauke ni. Amma an canja min character because shi Sahabi Madugu an ce ɗan jarida ne, comrade ne, ɗan talakawa ne, kaza kaza. To suna son abin ya zama reality, sai aka ce to an ban Malam Ali. Shikenan. Alfarmar da ya nema a gona kuma, bayan an fara haska Kwana 90, ina Katsina, ba zan manta ba. Ran da ranar Sunday da aka haska da daddare, washe gari na fito, na manta ma ni da abin Kwana 90 ɗin, mun yi shooting ɗin Kwana 90. Na je zan sai abu a wani kanti. Aka cika, ni ta mamaki, na ce ah, ni na san dai irin ba a san ni ba. Aka cika maƙilau ana kallo na. Malam Ali ne wallahi, shine na fim ɗin nan na jiya na series ɗin nan. Da ƙyar aka fitar da ni daga gurin. Bayan na dawo Kano, yana haska wani fim ɗin shi a Shoprite. Shi dai wannan producer. Na je Shoprite ɗin ne kuma. Kawai sai na ji an riƙe min hannuna ta baya. Jarumi, jarumi, da Allah tsaya a gaban banan nan ka ɗan mun hoto, ka sa a page ɗinka. Sai na ce ba zan yi ba wallahi.
Wow.
Sai na tuna ne wannan abin da ya faru. Na ce to kaga Allah ya ɗaukaka ni, ba kai ka ɗaukaka ni ba.
Exactly.
Kin gane? So from there ana ta nema na amma fim, na ce ban yi.
Kun yi faɗa da wata jaruma. Bayan kun yi faɗa sai aka cire ka a series da kake yi. Kana gani yana da alaƙa da rigiman da kai da ita? Shi yasa aka cire ka?
A ni ban yi faɗa da kowace jaruma ba, Rayya ko? Ba faɗa muka yi da Rayya ba. Mutane sun ɗauki abin kamar faɗa.
Menene ya faru?
Which is ba faɗa ba ne ba. Kuma Kwana 90 ni ba cire aka Kwana 90 ba. Misali, duk wanda ya san series, ai labari ne yake zuwa. Wani lokacin za a ga an aje labarin wannan, an ɗauki na wancan, an aje labarin wancan, an ɗauki na wancan. So ba wani misali, ai role ɗin Malam Ali, ƙarfin role ɗin Malam Ali ya fi ƙarfin a ce dan ya yi faɗa da wani ko wata za a cire. Misali, tunda ba ita take sponsoring ba ita, ita ma she's my co-actress. So in an yi mun samu matsala da ita, ba ma a location ba ne ba. Kawai dai normal irin ɗan dispute ne muka samu da ita, and kuma daga baya muka zo muka ɗan fahimci juna. So ba ma wannan ba ne kwata-kwata.
To alhamdulillah. An ganka kwanakin baya ka yi laifi. Aka kira ka ka ƙi zuwa. A ƙarshe dai sai aka kore ka daga Kannywood. Amma za mu je mu dawo jama'a. Aha, ina sauraron ka.
Ni ba a kore ni daga Kannywood ba.
Malam, kamar yaya ba a kore ka ba? Mun gani ai.
Malama, kamar yadda na gaya miki, ba wanda ya koran.
To me aka yi?
Dakatarwa ce. Suspension ne, kuma kowa ana iya dakatar da shi.
To suspension ɗin zuwa yaushe?
Shekara 2.
An kore ka kenan.
A wallahi ba a kore ni ba.
So yanzu zaka jira shekara 2 kafin
A ai kuma na ce na bari. Ni da kaina na zo na yi making announcement cewa na fita. Kin gane?
ka fi ƙarfi ka je ka ba da haƙuri kenan?
A'a, ni ba a ce in je in ba da haƙuri ba.
Amma an gayyace ka.
Gayyata ta aka yi, da aka gayyace ni ban da lafiya a lokacin. An yi admitting ɗina a asibiti. And so ɗaya aka kira ni aka ce in zo. Ko kotu, bari in gaya miki wata magana. Kotu idan tana so ta ganka ko tana inviting ɗinka, za ta tura maka da saƙo, sammaci ake cewa. In baka zo ba, Za a je a sa maka A ƙofar gida a manna maka.
A ƙofar gida.
Idan baka zo ba, za a je a gaya wa mai unguwanku ko wani makusancinka a ce gaya ma. Idan baka zo wannan ba, shine za a ɗauki action ɗin arresting, a zo a kama ka. Kotu ma fa kenan. So wannan kuma so ɗaya aka gayyace ni, aka ce in zo rana kaza, and it was an unexpected invitation a lokacin, and kuma ina asibiti, an yi admitting ɗina asibiti.
Call.
Na kirawo su, na tura musu da text, na ce musu ban da lafiya. Rashin lafiya ta ba komai, ibada ma in baka da lafiya akwai yadda aka yi haka je kaje kaje, ibada, sallah ma kenan. So ba a min wannan uzurin ba. Kawai sai gani ne a gidan rediyo, a gidan TV da waye da waye, aka ce mini an dakatar da ni a shekara 2.
Shekara 2.
Da na ga an dakatar da ni, sai na ta kiran shi ya Abba, Abba Al-Mustapha. Na kira shi bai ɗauka ba, na mai message bai reply mu, na ce a to bari in bari, babana ma ya mutu ya rasu baya duniya, na haƙura, ballantana Kannywood. Shikenan na je cigaba da harkokina. Ni ban fito na ce a yi haƙuri ba, ni ban je na same shi a office ba, shi bai kira ni ba. Mun haɗu da shi at different occasions, za mu gaisa normal, ni ban taɓa ɗaukar shi wani maƙina ba.
Amma kana gani kamar da ka je ka ba da haƙuri ko ka fito ka ba da haƙuri ba za a sassauta maka, ko kai baka ma yarda da cewa ka yi laifin ba?
A to ai ban yi laifi ba. Shi a matsayin shi na ɗan adam ya yi misunderstanding video na. Kin fahimce ni? Saƙo na tura, misali duk wanda ya san concept ɗina na yadda nake tura saƙo, akwai wani abu da ake cewa a sarcasm, gatse ko irony. Kin fahimce ni? So na yi amfani da wannan abin nake ba zai yi kawai yanzu mun tashi mun na yara, salamu alaikum jama'a, kaza kaza kaza, mun saba wannan haka ake tura saƙo. Kuma a ce har yanzu haka za mu dinga tura saƙo. In zan tura saƙo ina yin shi upside down. Mai hankali kaɗai zai fahimci inda na dosa.
Okay, waɗanda ba su gane inda ka dosa ba, ba su da hankali kenan.
Ba ba su da hankali ba, ba su fahimce ni ba.
Okay.
Shi yasa na ce misunderstanding. Kin fahimce ni ko? Ai akwai abin da misali, akwai abin da ko Allah yana cewa inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun liqaumin yatafakkarun. Kin gane? Ba wai ana nufin a'a in baka fahimta ba shikenan kai mahaukaci ba ne ba. A'a, akwai hankali daga inda hankalinka ya tsaya, daga nan hankalin wani ya daura. Daga inda wayanka ya tsaya, daga nan wayan wani ya daura. So waɗanda ba su fahimci saƙona ba, ya kamata a ce sai a same ni a tambaye ni me kake nufi da kaza. Sai in elaborating abin, expanding, yawwa, in ƙara bayani ko in buɗe maganar.
Yanda
Amma kawai sai a zo a mun hukunci a ce an dakatar da ni.
amma kai kana gane ka yarda da cewa mutane ba sa fahimtar yanda kake videos ɗinka na isar da saƙonninka?
Yanzu an fara fahimta da na ƙi na daina. Da a ce na daina shine aka samu matsala. Amma na ƙi na daina. Kin fahimce ni? Idan misali yanzu kana abu, in baka da consistency akan wannan abun, ko kuma misali kana abu sai mutane suke attacking ɗinka, sai ka ɗauki wannan abun ya mai da kai baya ka ci to bar ka daina. To a nan kai laifi. In dai ka san kai kana kan hanyar daidai, to ka ci gaba. Wata rana mutane za su fahimta. Yanzu wannan show ɗin da kike yi, ba yadda ba mu mai ta zagin kin gaya miki. Muka ce ai gaban gaban kaza kaza kaza. Yanzu gashi nan mun zo mun fahimci inda kika dosa. Kin fahimci abin da ban zage ki ba. Na sa kaina a ciki ne saboda kin gane, yawwa, kin fahimce ni?
Mutane in general, na gane.
Yawwa, so aka yi ta zagin ki, amma yanzu misali mutane yanzu gashi nan an zo an fara fahimta. Da kin daina fa, da yanzu kina can kina gaban toilet show.
Gaskiya ne. Mu bar shi a room dai kawai. Za mu je mu dawo jama'a. To jama'a, za mu ci gaba da hira. To yanzu akwai wani abu ne da ya hau kaina. Yanzu misali saboda wannan laifin guda ɗaya da ake tunani ka yi, sannan kuma kai kuma baka fito ka ba da haƙuri ba, aka dakatar da kai shekara 2 a sanadiyar wannan. Kaga shekara 2n kamar ya maka yawa, sai ka ce ka haƙura da harkar Kannywood. Ya za ka yi? Me kake yi bayan Kannywood ɗin? Yanzu za ka bar talent ɗinka na acting da komai saboda kawai ba za ka iya ka ba da haƙuri a dawo da kai ka yi sana'anka ba?
A'a. Ai misali abin da nake so ki gane shine, wato Kannywood daban, talent ɗina na acting daban. I'm still an actor. Har yanzu ni actor ne kuma ina film.
To how? How baka Kannywood kuma ka ce kana fim? Wani fim kake yi?
Eh, ko jiya na je na yi acting. Ko jiya kuma a nan Kano. Kin fahimce ni? Ai misali Kannywood is an organization ko kuma wata matattara ce, gida ne na wasu mutane da suka sa kansu a cikin wannan gidan ko aka sa su.
Yeah.
Kin fahimce ni? Sai ka ce kai kuma ka fita daga cikin wannan gidan. Does that mean ba wani gida da zaka je? Akwai gidaje da zaka je ka zauna. Kin fahimce ni? So idan misali yanzu ɗan Kannywood zai yi film sai ya kira ni Zan zo na mai fim sai ya biya ni, amma ba wai ni ɗan Kannywood ba ne ba.
Amma idan har an dakatar da kai a matsayin ɗan Kannywood, ai ƙungiya ce. Ya kamata duk wani fim da za ka yi ba za ka yi shi ba. Saboda za a ɗauka za a je ne a tace a wannan ƙungiyar da ta kore ka.
A'a, ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Yanzu misali akwai fina-finan da Mai Shadda ya je ya ɗauko jarumai daga Lagos suka zo suka yi mai wannan fim.
Okay.
'Yan Kannywood ne?
Nollywood.
Ba 'yan Kannywood ba ne ba.
Ai dole su misali suna ƙarƙashin misali Nollywood ne, suna da ƙungiyansu. Kai kuma wace ƙungiya ka yi rajista?
Ni ma ina da rajista da Nollywood. Ai ni actor ne na Kannywood a baya kuma actor ne na Nollywood. Tunda ina fina-finan Turanci.
Oh.
Kin fahimce ni? So yanzu a matsayina na wanda nake acting a Nollywood, idan ɗan Kannywood ya kira ni aiki, zan zo na mai aiki.
Aiki.
Ina jin Hausa, I speak Hausa fluently. Kin gane?
Ka tafi baka tafi ba kenan.
A'a, ba wani magana na tafi ban tafi ba kenan. Kawai
Ai dai ni na yi tunani in aka kore ka na an kore ka ne.
A'a, ba ki daina cewa an ku yanke wa bawan Allah nan sharri.
To shine.
Bai kore ni ba, dakatar da ni, ni kuma na zo na ce na yi kuɗi. A'a, ba kora ta yi ba, ko ba gaskiya ba, kake sa zaman kanan ne gagare ni ke kina Kaduna.
To shikenan ba a kore shi. To shikenan ba a kore shi ba, dakatar da shi aka yi.
Yawwa, dakatar da ni aka yi, kin gane?
Yeah.
So idan misali yanzu abin da bambancin shine yanzu dan Kannywood za a iya cewa misali in wani in da in na yi laifi Kannywood za ta hukunta ni, yanzu abin da ne ba ruwan Kannywood da ni.
Na gane.
Kin fahimce ni ko? Idan misali yanzu za a ba duk ɗan Kannywood miliyan goma goma, ni ba za a ban ba.
Ba za a baka ba.
Idan za a yi wa duk ɗan Kannywood bulala ɗari ɗari, ni ba za a mun bulala ɗari ba.
Ka tsira.
Kin fahimce ni ko? Ba ruwan Kannywood da ni, amma ina da alaƙa da 'yan cikin Kannywood.
Kuma baka sha'awan dawowa.
Ba magana ba na sha'awan dawa ba ne ba. Ai acting ne. Acting kuma talent ne.
Kana sha'awan dawowa Kannywood ko baka da ita?
A'a, ni na bar Kannywood, salamun qaulan min rabbir rahim. Kin fahimce ni? Amma ina da alaƙa.
Ka fi ƙarfinta kenan?
Ina da alaƙa da 'yan cikin Kannywood.
Ka fi ƙarfin Kannywood kenan?
A'a, ni ban fi ƙarfin Kannywood ba. In nace na fi ƙarfin Kannywood, ai na zama butulu kenan. Ni kuma bana butulci.
Good.
Bana butulci. Tunda misali, ai ba wanda yake manta mafari. Kano ita ce mafari na. Kin fahimce ni?
Yeah.
Sannan kuma akwai waɗanda nake mutuntawa a Kannywood. In nace na fi ƙarfin Kannywood kenan ma ban ma san abin da nake yi ba.
Alhamdulillah. Exactly.
Kin gane ko? Tunda akwai wanda suka fi ni nesa ba kusa ba a Kannywood din. Kuma suna nan a cikin Kannywood. To in ka ce ka fi ƙarfin abu, kenan ka fi ƙarfin wannan da waɗanda suke yin wannan abin duka. Kin gane? So ban fi ƙarfin Kannywood ba kawai, amma na fi ƙarfin kaina.
Good. Jama'a za mu je mu dawo. To jama'a barkanmu dai da dawowa.
To, jama'a barkanku da dawowa. Yanzu turn ɗina ne.
To.
Khadija,
Na'am.
ya DJ AB?
Lafiya.
Masha Allah. Me alaƙarki da DJ AB?
A Kaduna yake, sannan kuma ambassadors ne na Hollandia. So sai muka zama duk wani aikin da muke yi muna yi tare. So he's very close to me yanzu.
Very close. I see. Kawai.
Okay.
Ni ma jiya jiya na dawo Kaduna.
Haba.
Da gaske.
Allah sarki.
Amma akwai mutane da yawa waɗanda suke kuma ambassador ne maybe na wani abu wanda kuka taɓa haɗawa.
Haɗuwa.
Amma kuma mutum ba a ga irin kusancin ku da shi da su sun kai haka ba.
Eh, ya danganta, ka san kana haɗuwa da mutum ka ji kawai kana son wannan mutumin and then zaka iya ka yi mu'amala da shi ba tare da
Kwatsam mun san Hadiza da tana da ƙiba masha Allah.
Eh.
Sai muka ga kin koma silinda.
Wallahi.
Muka yi ta cewa to me ya faru?
Wallahi haka dai.
Ai na ji ana cewa wai za wai wanda zaki aura ne ce shi baya son mace mai ƙiba.
Aha.
Wai baya son mace irin orobo haka sai dai cip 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 haka.
Sai dai slim slim sai.
Eh. To shine ma da ake ta tunanin ko DJ Ebun ne, kin ga shi dan lukuti masha Allah ya ce to shi sai a sabu an bambanta.
To ai ta yaya mutum zai ce maka ka je ka yi abu saboda shi yake so? Ai ba zai ma yiwu ba.
A so yana sa komai mana.
Ah no. Ni ina yin abu dan ni nake yi ba dan wani ba. So it's a plus for you to accept yanda na zo maka da shi. In ka ga ba za ka iya ba, sai ka je ka nemi daidai da abin da kake so.
Okay.
Shi ne kawai.
Kwanan mun ga kin zama masifafiya a social media.
Wallahi sun koyar da ni ne.
To jama'a, duk wanda ka ganni a guri ina ruwan ka munafiki. Like ina ta mamaki.
No, but it's true. Akwai wani abu ne da ya faru da ni kuma na ji haushi.
Eh, eh.
Ka gane, bai kamata a ce wai misali ka je wuri mutum bai zo ya gaishe ka ba ko bai zo ya yi maka magana ba. Kwatsam sai ka ji an kira ka an ce, oh, an ce an ganki a wuri wuri kaza. So I felt very offended da aka yi min wannan abu.
So shi yasa na yi magana. And kuma yanzu ai it's good ka fito ka yi magana, saboda wa'yansu abubuwa idan ka ce za ka bar shi a zuciyanka, Allah wata rana sai ka fashe.
Me yasa mutum zai fashe?
Saboda kunci da za a sa maka.
Okay.
Wani yana samun salama ne idan ya fitar da abin da yake damun shi. So shi ne kawai.
Okay. Na ga kina yawan ba, like kina ɗan babba mutane ɗan kyaututtuka, ɗan kuɗi a social media da sauransu, kina ɗan taimako. Ni baki taɓa bani ba.
Ni ba na ba da kuɗi ai.
A'a, kina bayarwa.
Da gaske ba na ba da.
Wallahi kina bayarwa.
Allah.
Allah kina bayarwa.
To ina ga bai zo kanka ba ne ba.
Sa account ɗina 311.
Okay, tunda zai ba da account number, jama'a kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Za mu ɗora number shi account ɗin shi sai.
A'a, ka ɗaura min account ɗina. Ke za ki saka.
Okay, ni to babu damuwa.
Eh.
Kaga yanzu mutane biyu zan baka. Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Allah sarki, in miki ta Aminu Saira ya ce me zan ba su?
Amen.
Ya ce me zan musu?
Yawwa. Bozi, director, da kuma Rukayya Dawayya.
Bozi ko Rukayya Dawayya. Salisu T. Balarabe, Bozi. Na ɗauki Bozi.
To faɗa min abu ukun da ka sani akan Bozi.
Okay. Bozi, a very straightforward somebody. Shi kawai in zai maka zai ma, in ba zai ma ba zai ma ba. Kin gane, in eh in a'a a'a. Sannan kuma yana ba wa mutane ƙarfin gwiwa. In kana abu in ya ka iya, to duk hanyar da zai taimake ka sai ya bi wannan hanyar saboda ya ga ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Kin fahimce ni?
Yeah.
Na uku kuma muskili ne. Kin san muskili ko? Yanzu Bozi zai iya zama a nan ya haka ya ɗauki waya, ba wanda zai magana. Ba wai kuma kawai miskilanci ne. Kin gane? Sai ƴan turancin sun taso ya ɗan yi akwai turanci a ɗan, kin gane?
Ɗaya biyu. Eh.
Amma in taku tawa ɗaya to so Bozi.
Haka. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da manya. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma eh.
Manya mijin manya ko? Ya Rasulullah.
Sannan sai mun haɗu a gaba. Salamu alaikum. Ka san idan aka zo nan kafin a tafi sai an sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa
Mutum ya zo?
Yawwa.
Okay. Kafin na sa hannu akwai wanda nake son gaya miki.
To.
Tambayoyin da na yi miki suna kaina. Idan na ga baki saka su a wannan program ɗin ba, Allah sai na bidiyo na faɗa.
Wala zan saka. Ai ni bana cirewa.
Okay. To na dai faɗa miki.
To ai tambayoyin da kai min ba tambayoyin da zan ji tsoron amsawa ba. Rubuta.
Allah kin ƙuna. To ina ma zan saka?
A nan? Why not?
Nan gurin?
Mhm.
Okay.
Aka sa mai mata bakwai.
Ina wajen Abba Mustapha ya zo? Zan yi a saman nashi.
Eh, ya zo. Okay.
Eh, ina nashi? Ga nashi nan.
Yawwa. Abba na Abba ba. To.
Bari in yi shi wani daban kar a ɗauki signature ɗina.
To, mun gode sosai.
To.
Sannan akwai selfie.
To, me Allah ya sa a ce ke ma auren ki zan yi. Ai mana.
Ka riƙe ka ɗauka.
Ki ɗan yi murmushi irin.
Ai ni ubana ne kai.
A'a ni wallahi a'a wallahi a'a kake ɗaura min.
Mama na fa ga abin nan.
A'a ɗan yi murmushi irin na freedom picture ɗin.
Ta takwas kenan.
Allah ya hadi ki. To thank you so much.
Mun gode sosai.
Allah ya sa wa shi albarka.
Mun gode, amin, amin.
Na gode ƙwarai. Eh.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin yadda muka tattauna da Abdulaziz. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi sharing. Na gode tunda yanzu ba a satan content, amma I'm coming for you, TV station. Ƙara samu.